Bismillahirrahmanirrahim. Mijin ƙanwata, babi na uku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Saifullahi ya zama ɗan gida kuma ɗan dangi a cikin tarin iyalan Mai Martaba Sarkin Kargi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yana jin sa ya zauna kan kujera da ke fuskantarsa, amma bai sa ya ɗago daga abin da yake yi ba. Saifullahi ya kalle sa sosai, yana so ya fahimci me ke damunsa. Saifullahi dogon namiji ne mai zati da haiba. Da ka gansa ka ga bakanan da ya jiƙu da wahala da neman na kansa. Gyara zaman sa yayi kafin ya yi gyaran murya yana faɗin, "Agogo, baka ji shigowa ta ba ne?" Kansa na duƙe kamar ba zai tanka ba, sai can ya ce, "Na ji, sai yaya?" Ya faɗa cikin dakakkiyar muryarsa mai cike da zati da haibarsa na koda yaushe. Saifullahi ya shafa ɗan gemunsa da ya tara kamar na rashin kunya, yana ƙoƙarin danne dariyarsa ya ce, "Yau ma ka ce antin taka ta ɓata maka rai kenan kafin ka fito. Ko aiki ta saka ka ne ɗan ƙaninta?" Ya faɗa yana ƙoƙarin danne dariyan da ke neman ƙwace mai. Bai ɗago ba kuma bai yi magana ba, illa dakatawa da yayi da rubutun da yake yi saman wani fayil na ɗan lokaci kafin ya ci gaba lokaci ɗaya yana taune leɓensa na ƙasa. Daga gani maganar ta sosa mai inda take mai ƙaiƙayi. Ganin yayi banza da shi bai ce komai ba ya sa ya ƙara faɗin, "To ni dai Allah ya huci zuciyarka. Antinmu bata kyauta mana ba, haba dan Allah, sai ta riƙa ɓata maka rai, haka ake rayuwa fi sabilillahi?" Ya faɗa yana ‘yar dariya kaɗan kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya tattara fayil ɗin gabansa ya rufe lokaci ɗaya, ya ture su gefe, ya ɗago da kansa da kyau yana kallon Saifullahi da ke ƙoƙarin danne dariyan da ke cinsa. Cikin danne rigansa tare da tattare naman goshin sa ya ce, "Saifu, an taɓa sharara maka mari?" Saifullahi ya waro ido yana faɗin, "Mari kuma, Kargi?" Ya faɗa yana bayyana razanarsa da maganar wanda aka kira da Kargi na kalla daidai lokacin da ya miƙe tsaye ingarman jikinsa na kalla, cikakken Bahaushe kuma Bazazzage, domin ga tsawon da girman nan na asalin Zazzagawa da suka fito daga tsatso na Kargi ta fannin uwa da uba. Baƙin namiji ne mai cikar kamala, kyakkyawa ne sosai domin ya dace da tsararriyar fuskarsa mai ɗauke da manyan idanuwansa da matsakaicin hancinsa da bai cika tsawo ba. Yana da cikar gashin gira, yana da ido, sannan yana da manyan idanuwa masu saka ma duk wanda ya kalla da su mazari, masu ɗauke da wani ƙyalli a cikinsu. Fuskarsa tana da ɗan faɗi kaɗan inda ta dace da bakinsa ɗan ƙarami tattausa kamar baya tauna abu da su, sai zagayen sajensa da ya zagaye bakinsa da shi wanda ke ƙara mai kwarjini da haiba da kuma zati, haɗi da bayyana nutsuwarsa a koda yaushe. Sulaiman Aliyu Sulaiman Kargi, wanda aka fi sani da S.A. Kargi, a matsayin manajan darekto na kamfanin mahaifin nasa, wato A.S. Kargi Enterprises. Shi ne ɗa na farko kuma namiji ƙwara ɗaya tal a cikin jerin 'ya'ya 10 da Allah ya ba ma Alhaji Aliyu Suleiman Kargi, kuma shi ne mafi soyuwa wajen mahaifiyarsa Hajiya Zabba'u, kuma shalele ne, sanyin idaniyan duka dangi ne, kuma saraki ne wajen wanda ya ci sunansa, wato Mai Martaba Suleiman Sarkin Kargi, wanda shi ya haifi mahaifinsa Alhaji Aliyu Kargi, da ya kasance ɗa na huɗu a jerin 'ya'yan da Allah ya azurta ma Mai Martaba da su. Kuma uba yake ga tilan 'ya'yansa Wasim da Wafiya da sanyin idaniyarsa masoyiyarsa da har yau har gobe bai daina kukan rashin ta ba. Sai da ya isa firij ɗin ya buɗe, ya ɗauko ruwa mai sanyi ya buɗe ya sha rabi kafin ya maida shi inda ya ɗauko sa. Ya juyo yana sauke numfashi sama-sama lokaci ɗaya yana faɗin, "To ka iya bakinka tun kafin hakan ta faru da kai. Wallahi zan iya marin ka lokaci ɗaya na haɗa maka da manyan ashariya in baka iya bakinka ba. In kana ganin ba zan iya ba, just try me and see." Ya faɗa lokaci ɗaya yana zama kan kujeran. Saifullah ya jinjina kai kafin ya ce, "Za ka iya, Allah ya taimaki saraki. Amma dai ka san zagi bai dace ba ga jikan Sarkin Kargi ba ko?" Ƙaramin tsaki ya ja yana faɗin, "Sai dai Sarkin Ƙaraye." Saifullahi na dariya ya ce, "Abin har da zagi ne?" Suleiman ya muskuta lokaci ɗaya yana ƙoƙarin rage tamkewar necktie ɗin da ke wuyansa ya ce, "Ɗansu ya ja musu. Ka iya bakinka in kana son tsira da mutuncinka. Ya batun ganawar mu da kamfanin da suka yi Ventures?" Saifullah ya ce, "Shigowa ta fa maganar ta kawo ni."
Sun nemi mu saka musu ranar da za mu zauna meeting. Kai tsaye Suleiman ya ce, "Ka gaya musu ranar Monday za mu haɗu da su a inda na faɗa ma." Saifullahi ya jinjina kai kafin ya samu zarafin magana. Wayar Suleiman da ke gabansa ta ɗauki ƙarar neman agaji. Daga yanayin yadda ya yi sanda ya ga sunan mai kiran, Saifullahi baya buƙatar wani ƙarin bayani. Ya san. Cikin ɗan tausasawa ya ce, "Hala Hajiya ce." Da kai Suleiman ya amsa mai yana ƙoƙarin gyara zamansa kafin ya ɗaga wayar. Hajiya ai bata kiran banza. Shi fa ba domin kada yayi saɓo ba da ya ce kiran Hajiyarsu kaf ba na alheri. Bata kiran ka sai da wani abu babba, ko mutuwa, ko kuma ta kira ta faɗa maka abin da zai hana ka sukuni. Hajiya Zabba'u jarumar mace ce kamar mijinta, a tsaye take kan mijinta da 'ya'yanta, bata ɗaukar raini ko kaɗan. Da ƙyar ta samu amsar sallamar da ya rangaɗa mata yana ƙoƙarin gaishe ta, ta katse shi daga can ɓangaren. "Ba gaisuwar ka na kira na ji ba, Saraki," ta faɗa cikin kaushinta a koda yaushe. Ido ya rintse kafin ya buɗe cikin tausasawa ya ce, "Me ya faru, Hajiya?" Cikin bayyana ɓacin ranta ta ce, "Yanzu na yi magana da Samira, ta faɗa min tunda wannan tsohuwar guzumar matar taka ta fita jiya da daddare da sunan zuwa wajen aikin da take faɗi, har yanzu ƙarfe 3 na rana ta wuce Saraki bata dawo ba. Kana sane da hakan?" Ta tambaye shi cikin kausin murya, a muryarta sam ba wasa ballantana sassauci. Miyau ya haɗiye da ƙyar yana kallon Saifullah da shi ma yake kallon sa. Shi fa dama ya san za a rina, bayan da za a yi Hajiyarsa ta turo wannan munafukar samarin. Ba shi fa daman tun sanda ta bashi umarnin ya tura Sani direba ya ɗauko mata ita daga Kargi wajen Fulani ya san za a rina. CID Hajiyar ta saka mai a gidansa saboda ta riƙa samun labaran abubuwan da ke faruwa. Ai shi ya shiga uku, ya kaɗe har ganyensa. Gashi Abba baya nan, ya tafi Lagos kan ganawa da wasu kamfanonin da suke son kafa hannun jari da kamfanin su. Sumar kansa da aka saisaye ya shafa kafin ya ce, "Ban sani ba Hajiya, tun safe ina ofis." Cikin faɗa ta ci gaba da faɗin, "To dama ina zaka sani tunda aka ɗauki wacce bata dace da kai ba aka liƙa ma Saraki? Samira ta faɗa min ko da yaushe ta fita aiki sai sanda ta ga dama take dawowa. Ita take auren kanta ko kai ke auren ta. Ina da list ɗin duka schedule ɗin aikin su na aikin asibiti da take aiki. In aikin safe gare ta, 2 p.m. na rana suke miƙa aikin ga masu zuwa yamma. In na rana ne, ƙarfe 6 za ta miƙa aikin ga masu aikin dare. In kuma aikin dare gare ta, 7 a.m. na safe za su miƙa ga ma'aikatan safe na ranar. Amma ita sai ta kai wani lokacin kafin ta dawo cikin gida. Ba ta wani abu da zai nuna ta san ita matar aure ce." Ta ƙarasa faɗa cikin kumfar baki. To me zai ce? Ko shi da yake mijin nata ai bai san komai game da ita kanta ba, ballantana aikinta. Amma Hajiya har komai ma ta sani, lalle lalle ne ma. Bai da ta cewa illa, "Hajiya, ki yi haƙuri da." Bai ƙarasa ba ta katse shi cikin tsawa tana faɗin, "Kada ka ƙara ce min na yi haƙuri, Saraki. A baya na daɗe ina cijewa da kalmar haƙurin da mahaifinka da mai martaba suke jingina min, amma ban da yanzu. In a baya na yi haƙuri ka zauna da Sunaira, ta cancanci hakan ne. Amma wallahi tallahi ka ji na rantse maka Saraki, wannan karon ba zan zuba ido na bari a ƙara salwantar da rayuwar ɗana ba. Tunda iyayenka suka aura maka wannan tsohuwar ba da izini na da shawarata ba, na yi shiru, ba zan ja da maganarsu ba. Sai dai ka sani wannan karon mutuwa ce kaɗai za ta katange ka daga auren Laila." Tana gama faɗin haka bata jira cewarsa ba ta datse kiran tana faman ci gaba da kai kawon da take yi a tsakar ƙayataccen bedroom ɗin nata. A tsaye take domin a kallon farko in ka yi mata zaka fahimci haka. Jin daɗi da hutawa sun ɓoye shekarunta, sai dai kana ganin ta ka san bata da rauni kuma tana da matuƙar jajircewa. Hajiya Zabbawa Aliyu Kargi kenan, mata ta farko kuma uwar gidan Alhaji Aliyu Kargi, wacce ake kira da Hajiya. Tana da abokiyar zama mai suna Falmata, ita ɗin 'yar Maiduguri ce. Aliyun ya auro ta daga baya, wacce kowa da kowa ke kiranta da Hajiya ƙarama. Har ta datse kiran bai ɗauke wayar daga kunnensa ba. Maganar ta gama shigarsa, ita ke mai amsa kuwwa a cikin kunnuwansa. Saifullahi ya kalle sa cikin nazarinsa kafin ya ce, "Me Hajiya ta ce, Kargi?" Haka suke kiran juna.
Wani lokacin sunayen garinsu, asalinsu. Sai lokacin ya sauke ajiyar zuciya, lokaci ɗaya ya sauke wayar daga kunnensa, ya kalli Saifullahi yana faɗin, "Hajiya ta san komai. In fact ma wannan 'yar aikin da ta saka a ɗauko ta daga Kargi 'yar leƙen asiri ce. Ita take kira ta faɗa mata halin da ni da gidana muke ciki. Can you just imagine? Hajiya ta san har lokutan aikin yarinyar nan mai son girma fa." Saifullahi ya gyara zamansa yana faɗin, "Ba abin mamaki ba ne in Hajiya ta san hakan, sai me kuma ta ce? Saboda na san ba shi kenan ba." Suleiman ya furzar da iska daga bakinsa kafin ya ce, "Ta ce min in ta yi haƙuri a baya lokacin Sunaira, yanzu ba za ta saurari kowa ba." Saifullahi ya ce, "Ina jin ka." Suleiman ya rintse ido kafin ya ce, "Ta gaya min, ta ƙara gaya min bayan ta rantse min mutuwa ce kaɗai za ta katange ni daga auren yarinyar nan Laila." Saifullahi ya ƙura mai ido yana kallon sa na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Dama ai ka san haka za ta faru. Ni da kai mun sani shirin Hajiya baya nufin haƙura ba ne. Kuma ita kanta Laila, koran manemanta da rushe aurenta da ɗan wajen Baba Lawai ai kai take jira. Ta kuma san ƙila a wannan gaɓar za ta yi nasara. Duk da lokacin marigayiya Sunaira ta rasa wannan damar. Banda wannan ƙarin damarmaki ne a buɗe, Suleiman, ba ma dama ɗaya ba." Kamar allon magiji haka Suleiman ke kallon sa kafin ya ce, "Na sani Saifullah, na san haka za ta faru." Saifullahi ya ce, "Ina mafita?" Suleiman ya tare sa da sauri yana faɗin, "Babu mafita. Ba zan iya auren Laila ba. Wallahi ban taɓa kallon ta da wani matsayi face ƙanwa ba, kamar su Sadiya take." Saifullahi ya ce, "Aurenta shine mafitanka. Hajiya ba za ta tsaya ba, kuma ina ganin a wannan gaɓar ko Abba da Mai Martaba ba za su iya tsaida ta ba." Suleiman ya tallafe kumatunsa yana faɗin, "Tabbas, domin Mai Martaba ya faɗa min zuwa na ƙarshe wajensa na lallaɓa Hajiya sun ƙara mata laifi a karo na biyu. Na tabbata wannan karon ko su ba za su bijire ma buƙatar ta ba." Saifullahi ya ce, "Ni ma na yi tunanin haka, sai dai akwai hanya guda ɗaya da za ta kuɓutar da kai." Da sauri Suleiman ya ce, "Faɗa min ita, Saifullahi. Ka san ni, ka san tsarina. Wallahi ba zan iya zama da mace fiye da ɗaya ba. Tun bayan rasuwar Nuri na fidda rai da aure. Sanin ka ne ni ma fa su Mai Martaba ba shawara da ni suka yi ba wajen aura min yarinyar nan ba. Inda sun faɗa min, nan take zan gaya musu ba mu dace da juna ba. Ba ɗaya suke da Nuri ba. Halayyarsu ba ɗaya ba. Ta kowane ɓangare suna da bambanci. Na san in baka manta ba, yarinyar nan da na ba ma shekaru 4 a duniya, da kunnenka da kunnena, ranar da Suraina ta cika kwana 40 aka ɗaura mana aure. Abba ya matsa mu shiga mu gaida Inna. Mun ji sanda take faɗan ta yaya ƙaddara za ta kai ta auren wanda take gogayyar shekaru da shi, take kallon shi matsayin ƙaninta. Ni wai yarinyar nan dan son girma za ta kalle ni ta ce ƙaninta." Ya ƙarashe faɗa yana nuna kansa cikin ɓacin rai. Saifullahi ya ce, "Cool down, tunda mun san tana son girma, mu bar ta da girman, kai ka zauna a ƙanin nata mu samo mafita. Ka daidaita da matarka Suleiman, ƙila faruwar haka ya rufe damar da Hajiya ta samu a yanzu wajen tusa maka auren Laila." Wani irin kallon kama raina min wayo Suleiman ke yi kafin ya ce, "Ni in zama ƙaninta? Ban san kana shan ƙwaya ba sai yau, Saifu." Saifullahi ya ce, "Tare muke sha, kai baka san abin arziki ba. Ƙanƙantar zai maƙale maka ne? Kai da in kuka haɗa kanku da girman nata da komai zaka lanƙwasa ta ta koma ƙasanka sai yadda kai da ita. Namiji ne fa kai, duk girman kanta tana da zatin ka ne? Ta isa ta ja da namiji? Duk kamewarta ai mutum ce, tana da ƙwayoyin halittar buƙatar namiji a tare da ita." Tsaki Suleiman ya saki kafin ya ce, "Ni da ita ko ka manta yayan matata ce Sunaira?" Saifullahi ya ce, "Na sani." Suleiman ya ce, "Kuma kake faɗan na je na nuna mata girma na? Hala ce maka aka yi ni yanzu ma ina da wata sha'awa ne. Tun bayan rasuwar Nuru komai ya tsaya min, kamar ta tafi da duka kuzari na ne." Saifullahi ya yi dariya yana faɗin, "Yanzu Sunaira ta shuɗe a rayuwarka Suleiman. Sunaima ita ce ƙaddaranka yanzu. In kana son komai ya daidaita, sai ka buɗe zuciyarka da hannayenka ka rungumi ƙaddaranka." Suleiman ya juya kawai kujeransa na iko tana juyawa da shi. Baya son ma ya ƙara jin maganar Saifullahi, domin abin ba ma mai yiwuwa ba ne. Yarinyar da ta gama raina sa wai ƙaninta. A gidan ubanta ya zama ƙaninta. Ta sama ya ƙunduma ma Baba zagi. Ta sa ma ya ƙunduma ma Baba zagi. Shekaru 4 ya bata amma tana mai kallon ƙasa da.
Da ita, gata da girman kai, sai abin da ta ga dama take yi. Ba tun yau ba ya sha jin Nuri tana complain kan taurin kan yayan nata tun tana da rai a lokacin take a lokacin. Taɓe baki kawai yayi a cikin ransa yana faɗin, duk wanda ya aure ta shine za a yi ma jaje. Ashe ashe lokacin zanen ƙaddarar mu yana haɗe, gashi yanzu shine a cikin jajen tsumu-tsumu. Kafin Saifullahi ya niyyar buɗe baki yayi magana, sakatariyar Suleiman Lazifa ta buɗe ƙofar ofis ɗin ta shigo da sallama. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.